السميع العليم وبه نستعين وصلى الله على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ci gaba da karatunmu na fiqhul ahkam, wanda mun fara tun daga zaman farko, sai ya zama na mun yi ta'akiri akan na biyu. To alhamdulillahi dai mun dawo. Amma zaman da ya gabata mun yi magana ne dangane da hukunce-hukuncen ko kuma ma'anar taƙalidi. Menene ake nufi da taƙalidi, sannan waye ya cika sharuɗan, wane malami ne ya cika sharuɗan da za a yi taƙalidi da shi? To wannan ya riga ya gabata da wasu bayanan ma daban-daban. To yau kuma za mu yi magana ne dangane da najasat, sannan kuma da kaɗan daga cikin hukunce-hukuncen su an najasat ɗin. Muna nan dai a cikin wannan littafi na Sayyidul Qa'id mai suna Mujizul Ahkam, wanda cikinsa ya ce mas'ala ta 20, al'ashiya'u kulluha mahkumatun bidahara. Ya ce dukkanin abubuwa akan hukunta su da cewa tsarkaka ne, bi istisna'i adadin ma'adud, amma an taskace ko an cire wani adadi wanda yake ƙididdigaggen adadi, wanda su waɗannan abubuwa ɗin waɗanda aka taskace ko a cire su, su waɗannan ba masu tsarki ba ne. Amma asalin abubuwa gaba ɗayansu tsarkaka ne, sai dai wannan adadi ɗin wanda aka cire shi daga cikin waɗancan mafi yawan abubuwa ɗin. Ya ce la ya tajawuzu 10, wanda adadin abubuwan da aka ce waɗanda su waɗannan abubuwa ne najasa, to adadinsu bai wuce ƙwara 10 ba. Ya ce tabara hashari'u najasa, ya ce musulunci ko addinin musulunci ko shari'a ta musulunci tana itibari da cewa waɗannan abubuwa najasa ne, wanda ambatansu zai zo ɗaya bayan ɗaya. Wanda bayan mun gama ambatan waɗannan abubuwa ƙwara 10 waɗanda su najasa ne, sannan za mu faɗi hukuncinsu a taƙaice wanda Allah Maɗaukakin Sarki yaka ayyana. Abu na farko wanda yake najasa ne, abu na farko da na biyu shine albawlul insan wa qa'iduhu, shine fitsarin ɗan adam da kuma bayan gidansa. Dukkan waɗannan abubuwa da fitsarin ɗan adam da bayan gidansa abubuwa ne waɗanda suke najasa. Abu na uku da na huɗu kuma shine maniyul insan wa damuhu wa mitatahu, cewa maniyin ɗan adam da kuma jinin ɗan adam da kuma gawa, ko in ce mushe ko in ce gawa ta ɗan adam, to waɗannan abubuwa ne waɗanda suke suma najasa ne. Abu na shida da na bakwai shine alkalbu wal khinzir, shine kare da kuma alade. Duk cikan waɗannan kare da alade ɗin gaba ɗayansu waɗannan abubuwa biyu najasa ne. Sai ka ce alladhani ya ishani filbar, waɗanda wannan kare da alade ɗin waɗanda suke rayuwa a doron ƙasa, bi kulli ajza'ihima hatta sha'arihima. Ita hatta a nan gurin ta zo a matsayin adaf ne, ba ta zo ta yi fadan gaya ba ne, ta zo a matsayin adaf ne, cewa dukkanin wani sassa na kare da alade da dukkanin abin da ya shafi gashin su, to wannan gaba ɗayansa najasa ne. Duna baharaini, banda waɗanda suke na ruwa, banda kare da aladen da suke a ruwa idan akwai, cewa waɗannan su ba najasa ba ne. Amma kare da aladen da suke na tudu, to waɗannan najasa ne gaba ɗayansu da dukkanin ajiza ɗinsu, tun daga kan yawu, farce, gashi da dukkanin dai wani abu na jikin kare ko na jikin alade, wannan abun najasa ne. Sai na takwas shine ya ce almashrubatul miskira, cewa abubuwan sha waɗanda suke da maye. Duk wani abu na sha da yake da maye, to wannan abun najasa ne. In dai wannan abu ne za a ce maye ne, ya ce to wannan abu najasa ne. A nan gurin akan iya yin ƙiyasi Amma ƙiyasi mansusul illa ba mustanbidul illa ba, saboda ƙiyasi mustanbidul illa a mazhaba na Jafariya ba ma wannan da shi, ba ma itibari da shi, saboda mene? Ƙiyasi ne na Abu Hanifa wanda kuma mardud ne a wajen Imamiyya. Sai na tara shine alkhafiru bi kulli ajza'ihi, bi kulli ajza'i badanihi, cewa kafiri najasa ne da dukkanin sassan jikinsa, tun daga kan shi ma sumansa da sauransu gaba ɗaya najasa ne. Sai ka ce mene? Illa idza kana min ahlil kitab, sai dai in kafirin ya kasance daga cikin ahlil kitabi, to yana iya zama ba najasa ba, amma dai hukuncinsa na kafiri baya tashi daga matsayin, baya tashi daga kasancewansa kafiri, yana na matsayinsa na kafiri, sai dai ba za a iya kiransa da najasa ba in ya kasance daga cikin Ahlul kitabi. Yaka ce wato su wane ne Ahlul kitabi? Yaka ce wa humul ladhina yu'minuna bi ahadil adyanil ilahiyya, cewa waɗannan kafiran su ne waɗanda suka yi imani da ɗaya daga cikin addinan Ubangiji, addinan Ubangiji wanda ya aiko annabawansa da shi. Wa yu'adduna anfusahum min atba'i nabiyyin min al-anbiya, wanda suke sanya kansu ko suke irga kansu a cikin wasu mabiya daga cikin annabawan da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko. Ya ce kal Yahudu wan Nasara da sauransu, kaman Yahudawa da kuma Kiristoci su ne Nasara, da sauran addinai daban, da sauran addinai daban-daban da Allah Maɗaukakin sarki ya ka aiko. In ya zamana mutum ɗaya daga cikin yana ɗaya daga cikin addinan da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko, to wannan mutumin ba za a kira sa da najasa ba, duk da dai yana nan a matsayinsa na kafiri, tun matuƙar bai imani da Allah da Annabi ba. In dai imani da Allah bai imani da Annabi ba, wannan bai fitar da shi daga matsayin kafiri, yana nan a matsayin kafirinsa. Mutum yana fita daga matsayin kafiri ne yayin da yake imani da Allah da Annabi baki ɗaya. Yaka ce fa innahum dahirun, ce to su waɗannan ahlul kitab ɗin masu tsarki ne, ba a irga su a matsayin waɗanda suke najasa. Amma duk kafirin da ya zamto ba shi ɗaya daga cikin addinin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko annabawansa da shi, to wannan shi ake kira da najasa. To daga cikin hukunce-hukuncen waɗannan adadin najasa kenan ƙwara 10, tun daga kan fitsari, bayan gida, da jini, da maniyi, da dai sauransu, tun daga kan na farko har zuwa na 10, to dukkanin waɗannan abubuwa najasa ne. To hukunce-hukuncensa a taƙaice shine, ya ce shine adamu sihhati salat wa tawaf illa idza kana shay'un minha ala badin aw libas, cewa rashin ingancin sallah da ɗawafi in ya zama akwai kwatankwacin wani abu na daga cikin waɗannan najasa ɗin da muka irgo, in ya zama akwai kwatankwacin ƙwayan zar, kwatankwacin wani abu daga cikin wannan najasa ɗin wanda yake a jikin mutum ko kuma a tufafinsa, to wannan yana hana ingancin sallah. Duk da akwai da yake ba bayani muke tafsilan ba, akwai inda ake, akwai najasan da ake afuwa da sauransu, akwai musamman jini in ya bai wuce wani adadin gwargwado ba ana iya yin afuwa a gare shi. Sai hurmatu akaluha wa sharbuha, cewa haramun ne mutum ya ci najasa ɗin in abinci ne, kamar mushe masana a gyara shi a farfesunsa, to haramun ne mutum ya ci. Haka in abin sha ne haramun ne mutum ya sha matuƙar najasa ne. Sai shine ya ce hurmatu tanajjisul masajid wal mashahidil mushrifa, cewa haramun ne kuma mutum ya najastar da masallatai inda ake sallah da kuma guraren ziyara kamar na ima Ahlul Bait alaihi wassalatu wassalam ko kuma da dai sauransu. Sai jawazu isti'maluha fi ma la yushtaru fihi dahara. Na'am, ya halasta a yi amfani da ita amma ga abin da ba a sharɗanta yin ɗahara a gare shi ba, wannan to ya halasta a yi amfani da su. Amma bayan wannan ilimar to bai halasta a yi amfani da najasa ba, cinsa ko kuma shansa. To wannan kenan dangane da najasoshi ƙwara 10 da kuma kaɗan daga cikin hukunce-hukuncen su, duk da ba tafsiri muke, ba mun faɗa ba ne tafsilan, mun faɗa ne ijmalan, tunda shi littafin ma sunansa Mujizul Ahkam, kuma a cikin Mujiz muka sake yin wannan ɗin, muka sake ƙara ƙanƙanta dai abubuwa ɗin. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace, ya gafarta mana kurakuranmu, ya ƙara ma jagora lafiya.